Yanzu duba ga al'ummar da aka yi bidiyo a kansu ba a jihar Zamfara, a yankin Ƙauren Namo da fa sama da mutum 200 da wani abu. Jiya wani ɗan uwa yake gaya min an sako wani dattijo da aka nuna a cikin bidiyon, yana na wani mai farin gemu, yana hajji ko kira da shi. Jiya an kai miliyan 2 an sako shi, amma saura suna nan. Ka zo ga yadda a taru, bawan Allah yana bada labari, kai ka ce wanda ije lahira ya dawo ne. Duk duniya an zo garin an taru, yana bada labarin irin bala'i da hukuba da 'yan uwan suke karɓa. Kai ka ce na lahira ne ya dawo. Wallahi mala, ɗan uwansa ya zo ana yana ta ƙoƙari ya kira shi a haɗa ni da shi ma mu gaisa, mutane sun mai yawa. Miliyan 2 aka yi a kawo shi. Har yau fa duk wannan surutun da muke da yawo da wannan bidiyon da ake yi fa, har yau gwamnan jihar fa har yau bai ce kala a kansu ba, har yau bai ce komai a kansu ba, bai ba da umarni a yi yaƙi a karɓo su ba, bai ba da umarni kuma ko da sulhu a karɓo su ba. Har yau da muke wannan maganar, har yau bai ce ƙala ba. Gwamna bai ce ƙala ba, sanatan yankin bai ce ƙala ba, ministan tsaro na bai ce ƙala ba, shugaban ƙasa bai ce komai ba. Mutum 200 kuma wai a haka suke so wai mu riƙa jan baki mu shiru, mu riƙa musu addu'a, mu ce Allah ya sa ku kare, kar Allah ya sa ku kare lafiya. In kun ji haushi ku kashe mu yau. Ai kuma kun san ba za ku kare wannan mulkin lafiya ba wallahi. Kuma wanda duk ya yaudare ku ya ce ana kashe al'umma a ƙarƙashin mulkin ku, a ɗaure su, a kashe su, a ɗaure mace da ciki har ta haihu a gurin, wani ɗan a kashe, ku ce wai a cikin wannan yanayin kuma kuna so ku ƙare mulki lafiya, wanda duk ya gaya muku wannan ƙarya yake wallahi. Wallahi ba za ku ƙare da duniya lafiya ba, wallahi ba za ku ƙare da wannan mulkin lafiya ba. Sai kun yi mummunan ƙarewa, za ku ƙare mulkin da nadama da takaici da cize yatsa da ƙasƙancin duniya, kuma abin da za ku tarar a lahira wallahi ya fi wannan. Ɗan adam ai ba abin wulaƙantawa ba ne. In an taɓa ku kun iya ɗaukar mataki? In an taɓa matsayin ku kun iya ɗaukar mataki? Ku DAS, DSS, in banda munafukai ne ku, in ku banda na kwana yau Allah ya tsine muku albarka. In banda munafukai ne ku, kun iya ku kamo yaron da ya ce shugaban ƙasa bai da lafiya, amma ba ku iya kamo waɗanda suka riƙe waɗannan bayan Allah, ga yawon bidiyoyin su na yawo kuna kallo ba, ba ku iya ku kamo su ba. Ina ƙwarewar aikin naku, matsiyatan banza azzalumai. Me amfanin aikin naku?
Babu.
Allah ya wadaran aikin da ba zan iya amfani da shi wajen cetar al'ummata ba. Wai ba sa so a taɓa su, ba sa so a taɓa su. Kun zo kun kewaye kanku da azzalumai waɗanda ba za su iya gaya muku gaskiya ba. Sai an yi zalunci sai su ce muku ai cikin adalci ake, ai ana ta ƙoƙari, ai ana ta samun sauƙi, ai ƙasa alhamdulillah, in ji uwarwa. In ji uban wato. Sai a ce wai abubuwa lafiya lau suna tafiya, wai normal. Normal ta yaya? Normal ta yaya?
Ba wani normal.
Ba a gaya muku gaskiya. Al'umma na cikin tsanani da tashin hankali da damuwa. Kullum mutum sai ka ji damuwa, sai ka ga an gaya ma abin da zai ɗaga ma hankali. Bayan waɗanda suke hannu fa kuma still ana ci gaba da kama al'umma. Kuma ni yanzu mu ji tsoron Allah, mu riƙa yi wa juna mu adalci. Ni yanzu dan ina cikin ni'ima da walwalar jin daɗi, ba zan riƙa tunanin ƴan uwana da sauran al'umma ba. Shikenan, ni yanzu dan ina iya sa riga, ina iya ci, ina iya ciyar da iyalina, ina iya sha, ba zan riƙa tausaya ma al'ummar da wannan ya gagare su ba. Ka duba fa ga al'ummomin da ake kamawa, wani zaka ji an ya ce a gona aka kama shi, wani akan hanya ya dawo daga kasuwar ƙauye, wani a gidansa. Ka kalli rigunan da suke jikinsu. Talakawa ne kaskantattu, suna cikin jarabawar rayuwa. Ko da talaucin da aka jefa ƙasar a ciki kaɗai a barsu, shi kaɗai ya ishe su ba. Ma ka ɗauke su kayi daji da su. In kai magana a kansu sun iya tada wujijiyar wuya. Satin can ne magana wani sanata babba da imana wata babbar yaudara. Wani malami yana gina islamiyarsa da mai naira 10 da mai naira 20. Billahi allazi la ilaha illa ba shi yasa ni ne maganar ba, amma sun zo sun ɗauka ma shi yasa ni. Da mai naira 10 da mai naira 20. Kai sanata sai ka ya ce to ba damuwa, zai ci gaba da aiki.
Aka samu a roƙe shi a ce wane yana gina islamiyya har ya kai linta, har ya ɗora headquarters upstairs ce. Yana samun taimakon 10,000, 20,000, har ya gininsa ya kai. Aka ce sanata ya zo ya ɗau nauyi, an zo aka yi rubutu, aka yi komai, aka ɗau ma'aikata, aka fara aiki. An yi aikin bai fi na wata ɗaya ba an bari. Don girman har zuwa muka yi mai addu'a, mu mai fata alkhairi, Allah ya sa a ƙare lafiya. Don Allah yanzu an tsaye da aikin ya fi wata 6 da tsayawa. Mu da muka yi masanatan addu'a, in ba mu zo mun ce ƙarya ne an tsaye da aikin nan, mun yi zalunci ko ba mu yi ba? Ya za ka zo ka fara aiki kuma kana da damar ƙarasawa ko baka ƙarasa ba, kuma kai ka ɗau alƙawari ba wani ya sa ka ba, kuma a jihar ka kuma kana da abin da za ka yi abin nan. Wasu munafukai sun zo cewa cin mutunci ne, cin mutunci a ina? Da haka muna gaya malamin ya yi haƙuri. Idan ma ya ji zafi, sanatan ya ji zafin abin da mu faɗa, idan zafin abin da muka faɗa zai sa ya ƙarasa, ya je ya ƙarasa, ladan gare shi zai je. In ma bai ƙarasa ba, kansa iwa. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Idan kuma bai ƙarasa ba, muna gaya ma shi mai yin ginin da shi wanda ya ƙi ya ƙarasa, Allah maɗaukakin sarki cewa iha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi. Allah ya ce ga kunan ku nan mawadata masu shi, ana kiran ku ku zo ku ciyar fi sabilillahi, fa minkum may yabkhal, a cikin ku akwai marowata. Allah ya ce a gaya muku ku ji, wa may yabkhal, wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, kansa yawa rowa. In ka ƙi ka ƙarasa, in ka gina ruwanka, in ma baka yi ba ruwanka, in ka yi wa addinin Allah rowa, ka yi wa kanka ne. Rowa ne wa addini, za ka ɗauka ka ba makiɗa, ka ɗauka ka ba yan fim, ka ɗauka ka ba mawaƙa da yan ƙwallo. Amma an zo na islamiyya an zo an tsaya saboda nan addinin Allah ne. Allah sai ya ce wallahu wa in tatawallaw faman yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ku ne matsiyata. Wa in tatawallaw, in kun juya baya kun ki ku zo ku yi, yastabdil qauman gairakum, Allah zai canza ya kawo wasu mutane waɗanda ba ku ba, sun la yakunu amsalakum, kuma za su zama irin ku ba. Wallahi in bai yi ba, ina ma bishara malam Sani, wallahi tallahi Allah zai kawo wanda zai karasa. Nawa aka yi nan duk da muke da masallatanmu da guraren mu, 'yan siyasa suka mana ba da mai naira 10, naira 20 muke yi ba. To suna nan dako suke, ba za su yi aikin alkhairi ba sai siyasa ta kusa. Target ne fa, target ne, sai an kusa next year ta yi, sai a ce mu ni islamiyya kaza, mu ni makaranta kaza, mu ni masallaci kaza. Aikin banza, aikin wofi. Ina ne malam Salisu? Falamma ku duba fa wannan bawan Allah ya gaya wa Sayyidina Umar wannan maganar. Fa kadira Umar, Umar ya fishi hatta hamma ayyuqi bihi, har sai da Umar ya so fa ya auka mai, bi ma'ana ya sa a ɗau mataki akan shi, dan shugaba ne, yana da damar da zai ɗau mataki. Fa qala lahu al-Hurr, sai wannan sahabi al-Hurr bin Qais, dan uwan wannan bako, sai ce ya amirul mu'minin, ya ce ya kai shugaban mu'minai, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi, Allah ya gaya wa annabinsa. Yanzu zai mai wa'azi da maganar da Allah ya gaya wa annabi. Ba kankat kenan ba, ka ji amfanin mutanen ƙwarai su zama kusa da shugaba. Sai ya ce ya kai shugaba, Allah ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce khudhil afwa, ka riki afwa, ka zama mai afuwa a matsayinka na shugaba. Wa amur bil urfi, ka riƙa yin umarni da tausasawa da sauƙaƙawa. Wa a'rid anil jahilina, ka riƙa kawar da kanka game da jahilai. Ko da gaske ne abin da aka faɗa ko aiki ne na jahilci na jahilai, ka kawar da kanka a matsayinka na shugaba. Ya za a ce shugaba a zo yana kama yara 'yan TikTok? Babu gazawa? Ɗan TikTok ne fa shi wannan da aka kama, wannan yaron Sultan ɗan TikTok ne fa. Kawai ya maganganu an kama shi, an je har Kano an ɗauko shi. Amma ga sauran ɓarayi na duk suna zaune a gidajensu lafiya lau, lafiya lau. Amma shi ya ɓaci shugaba an ɗauko shi. Kana shugaba ka kuma kana faɗa da ɗan TikTok, in ba gazawa ba. Ina fata muna ganewa. Ya mai nasiha da wannan ayar.
Wa inna hadha, sai ya ce da shi, ya kai amirul mu'minin, kaga wannan mutumin minal jahili ne, yana daga cikin wanda ya jahilci tsari da ayyuka na gwamnati, saboda mutumin ƙauye ne. Sai ya ce wallahi, Hurr bin Kai ce, na rantse da Allah, ma jawaza ha Umaru hina talaha, ice wallahi Umar bai ƙara matsawa ba tun lokacin da na karanta mai wannan ayar. Tun da ya karanta mai awar bai wuce ta ba, bai ƙetare ta ba. Wa kana waqafan inda kitabillah, yace Umar ya kasance mutum ne mai tsayawa akan littafin Allah. Tun da aka karanta aya bai ƙara cewa komai ba, ya yafe mai kenan. Ka ji amfanin shugabanni. Haka ya kamata in kuna kusa da shugaba, in ya zo zai wani abu ku ce abu haka ya kamata a yi ba, ya haƙuri. Idan suka aka yi ka gyara mana. Ai wancan satin wani abu ya faru da gwamnan Kano, dan Bello ɗin nan da ke China, ya je wata makaranta, ya je ya bidiyo makarantar ba gini, ba rushe, ba rufi, waye a lalace, kusa da gidan gwamnati. Bidiyon ya yi yawo. Da Monday ta yi, Abba da ya tashi kafin ya shiga ofis kawai sai ya bi makarantar, kawai sai ya dira, sai gashi a makarantar yana leƙawa yana ganin abubuwan da aka yaɗa da idansa. Kuma nan take bai bar gurin ba, ya ɗau biro da takarda, duk wani process da za a bi ya yanke shi gaba ɗaya, ba da umarnin a kama aiki nan take. To ba haka ake so ba? In sukar ka aika gyara mana. Inda duk 'yan siyasa za su koma irin Abba Kabiru su da ba zauna lafiya ba. In an soke ka je ka gani, in sukar gaskiya ne sa a gyara, in ƙarya ne shikenan. Da a soke shi sai ya tafi makarantar, ya ga eh abin da aka faɗa haka ne, ya duk maganar wani ɗan kwangila da duk ya aje ta, ya ba da biro da takarda nan take, ba da aikin nan take, ya ce to aje a kama. Ba haka ya kamata ba? Haka ya kamata. Amma an soke ku kuma kasuwa kasa an kama mutum, ya nuna ka abin da a faɗa a kanka gaskiya ne kenan. Ai ku ji tsoron Allah ku gyara. Wanda duk ake tuhumar shi da wani abu ya je ya duba shin gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Kuma ku riƙa zuwa a matsayin ku na shugabanni, ku riƙa zuwa kuna gani da idanunku. Yauwa, wanda zai ce an samu tsaro ya ɗauko tsohuwarsa in tana raye ya kai ta Katsina ta wata 2, ko ya kai ta ƙauyen Maradun ko ƙauyen Mafara ko ƙauyen Ƙaura ko Shinkafi, ya kai da ta wata 2 saboda tsohuwa da ta samu ɗan zogale da ɗan abubuwan ƙauye.
Ƙarin bindigu ba su
Eh, ko rara ba ga da aka sungumi tsohuwar shi ba, ba ga ya ɗauke ta ba. Dole mutum sai ya ɗau tsohon shi ko tsohuwarsa sai ya kai ta Zamfara. Dakta ya ce a daina taɓa gwamnati haka. Ka san cikin gwamnati yake na kila